So da me ya kamata mu fara ne? Da me ya kamata mu fara ne? I think proper abin da ya kamata mu fara shi ne yadda misali ake updating ɗin Kali. Usually ana samun issue na update da Kali. Usually ana samun issue na update da Kali saboda sun yi wani gyara, sun canza key ɗinsu. So za mu ga yadda ake canza key, yadda ake gyara update issue na Kali. Alright, so ya yi connecting, sorry, na gama connecting network ne. So let's try updating mu gani. Da zan buɗe terminal emulator, mind you, duk abin da mutum zai amfani da Kali Linux ko kuma Linux penetration testing OS, Linux na hacking, dole sai da terminal. Kusan komai terminal command ne, so dole mutum ya koyi terminal. In ma kana jin tsoro, ka cire tsoro, ka ka koya. Wani abin ma da nake, okay, ya da. So ga terminal ɗin yana loading, mun buɗe shi. Command na zooming shine control shift plus, shine zai zooming. Zoom out kuma kawai control minus. So gashi nan dai ina zooming. So ba mu ga inda updating ana fara da sudo, sai a ce apt. In mutum ya ga dama ya ce install update, ko kuma mutum ya ce update kawai. Sai mu danna enter. To zai ce mu sa password, default password ɗin mu shine Kali, inda mutum ya amfani da VMware kenan. So ga su dai yana abun ga. Issue ɗin shi ne ba mai kyau. Oh ya ba kalli ne gani internet ba kalli ne ni ba kalli ne na ci abin da. Na dole yi aka ce. Yawa, so ga su dai yana updating. Alright, so luckily ga wanda suke da Kali 2025.5, update ɗin su yana yi lafiya lau. Da wanda yake da Kali 25 point, 2025.2, sorry, 2025.2, Kali ɗin zai update lafiya lau, sun yi gyaran, mutum bai buƙatar ya je wancan gyaran. Suppose kuma 25.1 ne da kai 1C ko na baya. To mutum zai shiga browser, yana shiga mutum zai ga issue dama, to mutum sai shiga browser. Ya san da muna ƙoƙarin buɗe browser, ita ma sai ta ɗan yi loading for the first time. Okay. Okay, masha Allah, mun buɗe browser. To abinda mutum da ko zai shiga Kali, ya yi typing ɗin kali.org, kali.org misali, kali.org. Ko kuma kawai mutum ya danna nan wajen, zai buɗe mai website ɗin Kali, dai abu ɗaya ne. Da shi yana loading, kun ga duk waje ɗaya ne. To duk wanda mutum ya zaɓa daidai ne. To abinda mutum zai yi shi ne, sai ya tafi blog. Bari ya gama loading. Audio. Limitation ya ƙare, sai na ƙara kunnawa. Alright, so let's see. Yawwa, ya gama loading. So abinda mutum da ya shi ne, sai ya tafi blog na Kali. In mutum ya je blog, okay, yes, so in mutum ya je blog, abinda mutum zai fara nema shine a blog, yau wannan new Kali Linux archive signing key shine issue ɗin da ake facing daga 2025. So yadda yake da Kali 2025.1 C zuwa na baya, ya zai facing issue ɗin nan na update baya yi.
So haka ake saving. Sai mutum ya shiga nan wajen. So in mutum ya shiga nan wajen, zan ɗan zoom na browser kanta. To ga shi nan da suka ce, wannan shine title ɗin New Kali Linux Archive Signing Key. So ga abin da suka ce, "Bad news for Kali users." So duk wanda yake duk Kali user dai ta kwaɓe. Duk a wannan kwanakin da za su zo kenan, in the coming days, apt update is going to fail pretty much for everyone. So kowa ya apt update ɗin su ba zai aiki ba. Zai ba da wannan issue ɗin, wannan error ɗin, missing key, waye waye waye, which need to verify signature, waye waye, ga turanci turancen nan. Reason shine we had to roll to new signing key for Kali repository, so dole sai sun canza Kali repository ɗin, shi yasa suka yi haka. So abinda mutum zai ce, kwafi wannan command ɗin. In mutum ya kwafi wannan command ɗin gaba ɗayan shi har ƙarshe, sai ya kwafi. In ya kwafi, Control C kenan, mutum ya kwafi command ɗin gaba ɗaya, sai ya je testing kawai. To sai mutum ya zo ya testing. To in mutum ya zo ya testing, in ya danna enter zai gyara. To amma wannan already komai lafiya lau, there's nothing na yi, but bari mu gani. To ga shi nan ya yi gyaran komai daidai. To mutum da zarar mutum ya ce sudo apt update, update zai tafi lafiya lau. So okay, yeah, ya isa haka. I will explain the other things later. So ga shi nan da update yana yi. So duk da haka dai, get yana nufin ya connecting to Miro successfully, wanda zai downloading in specific file, wannan file ɗin kenan. To in wannan file ɗin shi ma mai 22 ɗin ne ya samu get ɗin inda ya connecting successfully, duk wanda ya nuna get ya zama successful connection kenan. Amma duk da aka samu ignore, an samu issue na network ne ya failing. Usually ignore issue na network ne ya failing, sai mutum ya ƙara duba network ɗin shi kenan. To ga shi yana kawai ita in ya gama shi kenan. A tun da kenan dai ya gama ba ko? To ga shi nan dai 94%. Bari mu je ya kammala. So 94%. So mun sami ne saboda wajen ya failing network ɗina ne ya sauka, tunda ya san halin kamfanin layukan na yake a hankali. To amma ga shi ya gama. To ga abubuwan da ya ɗauko nan, total na yin, ok, wannan wani abu ne daban yake ƙoƙari ya sauke na daga Miro 6 kenan. To yana reading ɗin komai da komai, akwai abin da bai ya ba komai daidai. Packages can be upgraded, in mutum ya so upgrading, sai upgrading, but magana update muke yanzu, na mai tsaya a haka, komai ya yi daidai yanzu.